'Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga biyan halitta annabi tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna mana wannan safiya ta Lahadi, 5 ga watan Muharram, sabon shekarar musulunci, yau shekara 1445 bayan hijirar yayyen ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da yau 23 ko 23 ga watan Julai, watan bakwai miladiyar shekara ta 2023. Kafin hutun sallah talayya, muna cikin karatu a cikin littafin aure a babin saki. A wannan littafi mai albarka na Bulughul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Kafin ku tafi, mun ji bayani akan at-talaqu sunni da at-talaqu bid'i. Wato saki wanda malamai suka samu suna da cewa saki wanda ya dace da sunna, da kuma saki wanda na bid'a ne, wanda ba haka sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai umarni a yi ba. Saki na sunna shine wanda mutum ya saki matar shi a cikin tsarki, ba tana cikin lokacin haila ba, sannan kuma a wannan tsarkin wanda bai sadu da ita ba, sannan har wa yau ya kasance in yayi ɗaya a kada shi ƙara. Mun ji hadisin Abdullahi bin Umar wanda ya saki matar shi, mahaifin shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo fusace wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ji abin da Abdullahi ya aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka umarce shi, ka gaya mashi ya mai da matar shi, ya abin nan riƙe ta ta yi tsarki, sannan ta sake haila ya ta samu tsarki. In ya so ya riƙe ta, in kuma bai so ba ya sake ta, amma dai ga yadda za a yi. Mun ji maganganun malamai a kai. Shin wannan sakin da aka yi lokacin da ba ta cikin tsarki ya yi ko bai yi ba? Ko ya yi tunda annabi ya ce ya maida ta saboda ba saki ne na uku ba, ko kuma a'a gaba ɗaya total gaba ɗaya ma bai yi ba, kamar ba a yi ba ne. Mun ji magana a kai. To yanzu ko yanzu a yau za mu shiga irin wannan issue ɗin wanda malamai sun yi saɓani ƙwarai a kai, wanda matsala ce da ɗanɗan matsala tun lokacin sahabbai, a lokacin su tabi'ai, har zuwa ga su Shekul Islam Ibn Taymiyyah lokacin Abbasiyya, har ila yau na haza. Za mu ga irin yadda wannan matsala ta kau a ta kaya saboda mahimmancin ta da kuma abubuwan da mutane suke buƙata na yau da kullum. Issue ne na auratayya. Don haka dole a yi takatsantsan da al'amari na auratayya, dole a san hukuncin Allah a ciki. Kuma babban matsala a cikin wannan shine saboda lokacin da ake wannan saki, a hankali yana gushewa, ko da hankali bai gushe ba, ana cikin fushi ƙwarai. Don haka ba a cika tsayawa mutum wani lokaci sai ya aikata sannan ya zo da na sani, ya zo ya biyo baya. Don haka kake ganin da yawa ana samun matsala. Haka wai idan muka duba, matsalar aure tana cikin abubuwan da a kotukan ma idan muka ji za mu ga tana cikin babban matsala, musamman kotuka na musulunci. Mutuwar aure da aure ga shi nan dai tana cikin matsalolin da za ka ga sun yi katutu a kotuka. To almuhim, Yana da kyau mu natsu mu fahimci wannan matsala ta saki da za mu yadda take, yadda kuma abin da malamai suka faɗa a ciki, da kuma yadda ya kamata a yi mata mu'amala. Don haka matsala ce ta me ta idan mutum ya saki matar shi a wuri ɗaya, mun gane, a lokaci ɗaya, ko da lafazi ɗaya ko ba da lafazi ɗaya ba, shin ta saku ko ba abin nan me ya saki ya saki ta saki uku, shin saki uku ɗin nan za a ƙirga su akan saki uku ko kuma duka dai saki ɗaya ne? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce at-talaqu marratan wa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To biyu kamata a yi saki, wato ba mutum shi saki mata biyu lokaci ɗaya. In ya abin nan aka yi na ɗaya, bayan ta samu tsarki ta yi idda, in wani abu wancan ya maida ta, to wani saki yana ya shigo, to ana considering ɗin shi, amma ba a lokaci ɗaya ba yake ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ko kuma ya sake ta sake uku. Wannan saki uku ɗin sun yi, za a yi considering ɗin su a saki uku ko kuma saki ɗaya ne. Mun gane? Za mu karanta wannan hadisai sai mu ga kuma yadda matsalar ta kaya insha Allah. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة. وقال عمر: إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه أناة، فلو أمضيناه عليهم. فأمضاه عليهم. رواه مسلم. سيدنا عبد الله بن عباس ɗaya daga cikin manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƙani ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato ɗan uwan baban shi da baban Abdullahi bin Abbas, Abbas da Abdullah bin Abdul Muttalib da baban Sayyidina Ali da dukkansu wa'annan kawunne ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato ƴan uwan baban shi. Yake cewa shi Abdullahi bin Abbas, saki a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yadda yake, kai da ma lokacin Sayyidina Abubakar. Kun ga lokacin khilafa Sayyidina Abubakar shekara 2 da watanni, da shekara 2 na khilafancin Sayyidina Umar. Kun ga shekara nawa bayan ba su annabi? 4 da watanni ko? Yadda saki yake talaqu salatu wahida. Idan mutum ya yi saki uku wahida, ana considering ɗin shi a matsayin saki ɗaya. Bayan wannan Sayyidina Umar yar yadda ga ana wasa da saki, in kawai zai ce ya an ci ɗalib, an ci ɗalib, ko mutum zai ce matar shi kaza, kila ya sake ta saki kaza. Wa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce innan nasa, mutane fa qad ista'jalu fi amrin kanat lahum fihi ana, sun gaggautar da al'amarin da ya kamata su yi tunani, su yi a hankali gare shi, amma sai su riƙa gaugawa. Walau an bainahu alaihi, da dai mun waton zartar musu da shi yadda mutum ya kuɗi saki uku ɗin ya yi haka. Fa an za alaihi, sai Sayyidina Umar ya zartar da wannan saki uku a lokaci ɗaya, a kalma ɗaya ko a kalmomi daban-daban, an ce ɗalib, an ce ɗalib, na sake ki, na sake ki, na sake ki, zuwa saki uku. Kun gane?
To rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. To me za ku iya fahimta a wannan hadisi? Cewa a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 4 bayan rasuwar ma'aiki, shekara 2 bayan lokacin Sayyidina Abubakar, da shekara 2 da watanni lokacin Sayyidina Umar kanshi ga abin da. To nan me za mu faɗa a kan wannan? Shin lokacin Sayyidina Umar, abin da Sayyidina Umar ya zartar ana consider ɗin shi a matsayin shari'a? Eh, shari'a ne. Saboda da certification na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na horo ku da sunna da sunna wanda take bayi a bayana, shine sahabbai. Kuma Sayyidina Umar a lokacin da wannan, malamai suna ganin kamar matsayin ijma'i ne don gaban sahabbai ne, kuma ba sahabin da ya musanta masa akan wannan. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ummar shi ba su taruwa akan ɓata. Mun gane ko? To ina ganin kafin mu shiga cikin tattaunawa kuma da cikin wannan hadisin, bari mu karanta dukkan hadisan da suke da alaƙa da wannan. Mun gane ko? Sannan mu dawo mu yi bayani su gaba ɗaya, sai mu sai su gaba ɗaya, kila zai fi ma'ana. Mun ji wannan hadisi sai na Abdullahi bin Abbas ko? Ehen, to sai mu je na biyu. Wa an Mahmud ibn Labid radiyallahu anhu قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رجل طلق امرأته ثلاث تطليقات جميعا. Daga Mahmud ibn Labid, Allah ya shaida da shi, yake cewa an gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya saki matar shi saki uku. Mun gane ko? Jami'an gaba ɗaya. Fa qama babban, Annabi ya tashi ya fushi ƙwarai. Kuma ƙala ya ce ayu da abu bi kitabillah wa ana baina azhurikum. Yanzu har mutane sun samu damar da za su kama wasa da littafin Allah. Allah ce at-talaqu marratan wa idza talaqtumuhunna fatalliquhunna li iddatihinna. In za ku saki mata, ku sake su a cikin idda. An yi saki uku babu idda, ta yi na ɗaya, kafin shi abin nan ta gama idda ta ƙara wani. Za mu da abin nan irin gani yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi har ta kama rukun, wani mutum ya tashi, ba a faɗe shi ba ne, yana cikin mutane irin zafi ina kiran sai suka yi suka samu. Kala ce ya rasu ya manzo Allah, ala akulu wannan laifin ya kai kashin shi. Annabi ya ce wala saboda irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci. To almuhim, ka mu zo ga bayani, wannan hadisi ya nuna cewa saki uku a lokaci ɗaya ba sunan ma'aiki ba ce. Sallallahu alaihi wasallam. Ya yi ko bai yi ba, mu tafi hadisi na gaba. Wa an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah ya shaida da shi da mahaifi. Qala ya ce tsallaka Abu Rukana, wani mutum da ake cewa Abu Rukana. Da wata ruwaya Rukana, Ummu Rukana ya tafi ita matar shi. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashi raji imra'a, kamar da matarsa. Fa qala inni talaqtuha thalathan, annabi na sake ta saki uku ne fa. Qala qad alimtu, na sani, raji'aha, mai gata za ka buga. Mun gano wannan hadisi ko? Kun ga yana confirm ɗin hadisin farko ko? Na cewa saki uku a lokacin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ana consider shi a saki ɗaya. Wa fi lafzin li Ahmad, lafazin Imam Ahmad, sallaka Rukana, Rukana kan shi, wannan suna yana ɗaya daga cikin sunayen da suna ne na maza amma yana da kama da sunan mata. Kun gane, kamar irin Hamza.
Huzaifa.
Kun gane ko? Izzatu ko? Izzatu namiji ne ko mace?
Huzaifa.
Eh?
Ya kawo.
Izzatu.
Eh, baya ma su zai wani.
Huzaifa.
Huzaifa, Ukasha. Dukkan sunaye ne na maza, amma su abin nan mu'annas lafzi walakin a muzakkar ma'anawi. Mun gane? Akwai suna na mata wanda mu'annas abin nan muzakkar lafzi mu'annas ma'anawi, irin su Zainab. Mun gani ko? Ga bai da tawon da ma'ana. To wannan dai almuhim Rukana ya saki matar shi fi majalisin wahid talata, a zama ɗaya saki uku. Fa hazina alaiha, ya zo ya da na sani. Saboda a da wahala mutum ya saba ma Ubangiji da abin da Allah umarce shi ya dawo ya da na sani ba, wanda yake abin da ya rawiya ba. Sai ya shiga cikin damuwa da na sani. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ce mai fa innaha wahida, ai ɗaya ne kamar da ta. Wa fi sanadi ma Ibn Ishaq wa fi maqal, akwai Ibn Ishaq mai sira ɗin nan da ake ce Ibn Ishaq, to akwai magana kan hadisan shi, marasil ɗin shi. Mun gane ko? To wannan yana son shi wannan hadisi zai bare ki cewa yana da shuhud, yana da sha abin nan a wasu hadisai da ke tabbatar da wannan magana. Mu je hadisi na gaba. Wa qad rawa Abu Dawuda. Abu Dawud ya rawaito min wajen da akhar, a wata fuska ba ta gefen Ibn Ishaq ba. Ahsan minhu. Da gefen inganci wanda ya fi wannan hadisi na shi Ibn Ishaq inganci. Na cewa anna Rukanata, shi wannan mutum da ake cewa Rukana, tallaqa imra'atu. Ya saki matar shi Suhaima. Kun ga wannan lafazin sunan Suhaima shi ne Rukana da kai. Albatta saki uku. In aka ce albatta ne yana ɗaukar saki uku lokaci ɗaya, ko kuma a'a, albatta shi ne na uku. Inda ya mata ɗaya, biyu, na uku ɗin da ya shi ne na ƙarshe. Don haka yanzu albatta wanda ya ta haramta gare shi. Fa akhbara nabiyya bi zalika, ya zo sai ya gaya ma annabi abin da ya faru. Ya qala wallahi ma aradtu biha illa wahida. Abin da nake nufi ba wai saki uku ba, saki guda nake. Fa radda ha ilayhi nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai da ya zai faɗi saki guda uku ya ce bai abin nan, bai nufin guda, baya nufin uku, guda ke nufi. Malamai suka ce daga baya ne aka samu cewa mutum ya saki mata shi ya saki ta saki uku. Amma idan ka ji an ce sakin mata saki uku, abin da Larabawa suke yi na ƙarfafa magana, kisa kisa ko kuma na sake ki, na sake ki, na sake ki. Kun gane? Yanzu misali idan aka ce idan mutum ya gama sallah ya subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, shin ya yi subhanallah, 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 subhanallah ake yi, ko kuma ya ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, shi ke ya gama? Wanda ake yi.
Ya faɗa ɗin su.
Mun gane ko? Don haka shi na Rukana da ya ce shi guda yake yana nufin ƙarfafa magana. Al'adar Laraba ko shi hadisan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, za ka gani annabi ya yi magana. Mun gane ko? A ya maimaita, ya maimaita. Mun gane ko? Abu guda yake. Mun gane jama'a ko? Don haka an ta tsalib, an ta tsalib, na sake ki, na sake nan za ko a mazhabin ta Malikiya ana tambayar mutum shin da kake ka sake ka so ko kake ka sake ka me kake nufi? Ya guda yake ne. Wannan ƙarfafa magana. Kun gane? To yanzu dai mun ji wannan hadisai, mun ji hadisin Abdullahi bin Abbas na abin da ya faru a farkon lokacin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da lokacin sayyidina Abubakar da shekara 2 da watanni na lokacin a abin nan lokacin Sayyidina Umar. Mun ji hadisin Labid, Mahmud ibn Labid, wanda wani aka ga ma annabi ya saki matar shi, annabi ya tashi ya fushi ya ce cewa ana wasa da littafin Allah tun ban mutu ba. Mun gani?
Mun ji na hadisi har na Abdullahi bin Abbas wanda shi Rukana ko Abu Rukana ya saki matar shi saki uku, annabi ya ce maida. Kun gani? To wannan kenan. To jama'a, a cikin wannan hadisi na farko na Abdullahi bin Abbas za mu iya fahimtar cewa saki uku da kalma guda ana ƙirga su saki ɗaya. Matuƙar dai wannan ba shi ne saki na uku ba, ba already akwai saki biyu ba. Kun gane ko? To, amma in saki biyu ne ba a maida ta. Kun gane? A hadisi na biyu na rabi, muna iya fahimtar cewa in mutum ya saki matar shi babu bayan kafin ta gama idda ko kuma a lokaci zama ɗaya, shi ne ake kira saki na bid'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda Annabi ya ma yi fushi a kan shi, kuma kaba'ira ce, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai fushi ba sai an keta alfarma Allah, kamar da aka tambayi Sayyidatina Aisha, Annabi yana fushi, tace yana yi, amma fa ba a kan shi ba, in aka keta alfarma Allah. Don haka Annabi ya yi fushi saboda irin gane da mutane suke wasa da wannan. Har wa yau a wannan hadisai muna iya fahimta a cewa wannan batta da aka ambata yana iya ɗaukar saki na ƙarshe da aka ambaci ya wannan Rukana ya saki mata saki batta, yana iya ɗaukar a waton ya sake ta saki uku da kan abin nan lokaci ɗaya, don haka ta ƙare, ko kuma a'a, shi ne cikon na uku. Amma abin da ke nuna muna ba haka ba ne shi ne cikon na uku, a lokaci guda bai taɓa sakin ta wancan baya dama, ya sake da shi ne lokacin da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fa guda yake. Kun gane? To sai aka gano a wannan lafazin cewa a lokaci guda ne ya yi ya faɗi wannan. To sai saɓanin malamai. Saɓanin malamai akan wannan shine akwai ra'ayi guda uku. Fahimta. Idan mutum ya saki matar shi a lokaci ɗaya a zama ɗaya, ra'ayukan malamai akan wannan matsala za su kai ra'ayi uku. In ma guda za ka cire shi daga cikin jikin na uku, zai iya kai huɗu. Na farko shi ne wanda saki matar shi saki uku, sakin yayi kuma saki uku ne. Kun gane? Wanda suke akan wannan ra'ayi shi ne mafi yawan majority malamai. Cikin majority na malamai, dukkan mazhabobin nan guda huɗu sun tafi akan wannan ra'ayi. Wannan mazhabobi, mazhabar Hanafiya da mazhabar Malikiyya da mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Hanabila, dukkan su suna akan wannan ra'ayi. Dan mutum ya ce ya saki matar shi saki uku, ya sake ta saki uku, ko anti ɗalib, anti ɗalib, anti ɗalib, yana da niyyar saki uku, to ta saki. Cikin wanda suke muka ce su ne mazhabobi ne guda huɗu da ake yi a duniya, mazahib ahli sunna. Muna ji ko? Na biyu cikin wanda suke akan da wannan ra'ayi shine majority na sahabbai. Mun gane ko? Kusan sahabbai 100,000 suna akan wannan. Muna ji ko? Da tabi'ai wanda suke bin sahabbai. Mun gane? To me dalilin su? Mu saurara mu ji a cikin kayan mu zo mu ganta. Babban dalilin su shine hadisin Rukana, wanda ya ce ya saki matar shi saki uku, ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ma Annabi shi fa guda yake ne. Abin da ya ce anti dalik, anti dalik, tauhidi ne, ƙarfafa magana ne. Dan fasa ne ya ba da. Kun gane ko? Wannan hadisi Imam Shafi da Abu Dawud da Imam Tirmidhi duka sun rawaito shi.
Ibn Hibban ma ya rawaito shi, ya inganta shi. Al-Hakim ya rawaito shi ma shi ma a cikin Mustadrak. Mun gane? Aka ce dalilin wannan rantsewa da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, ita shi wallahi guda yake ne. Mun gane? Hadisi don haka wannan suka ce kenan ma'ana inda uku yake nufi. Kun gane? Ya rantse ma Annabi ya ce shi guda yake nufi. Ma'ana inda uku yake nufi da an zarta mai da uku. Kun gane ma'ana?
Na'am.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya duba a nan na hadisin Rukana. Lafazin shi ya duba ko niyyar shi?
Niyyar shi.
Ma'ana kenan in mutum ya faɗa saki uku da niyyar uku ɗin sun yi. Kun gane dalilin su ko?
Na'am.
Ko wancan shine hadisin su, amma ta ina za mu gani? Wadda guda. Har wa yau cikin hujjar waɗannan hadisin sai da na Aisha wanda ya zo a cikin Bukhari cewa anna rajulan tallaqa imra'atahu thalatha. Wani mutum ya saki matar shi saki uku, ta yi aure, da ta yi aure aka sake sakin ta. Aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ta iya dawo wa yanzu ta halatta ga mijinta na farko? Annabi ya ce a'a, hatta ya zuƙa asilata kama za a al'aure. Sai har sai an combination na aure. Da ta aura ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta aure ta ɗaura aure amma bai da wani amfani. Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata ai kamar kina son ki dawo ma wani. A'a, sai ya dandani abin nan zuma ke ma dandani zuma ce. Kun gane ko? Kinaya da magana cewa a kun gane an yi conversion na aure. To ina mahallin shahid nan inda saki uku ɗin nan da aka yi ba su yi ba. Kun gane? Dama ina ake cewa sai mutum ya ta zaujen gaya.
An yi uku.
In saki uku ya abin shi yanzu wanda ya aure ta. Kun gane? Kun gane ko jama'a?
Na'am.
Ya aure ta, da ya aure ta, a da ya sake ta, saki uku sai ta ce ta aure wani sabon aure. Da ta zo ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya sake ta. Kun gane ko? Annabi ce bai yi ba. Kun ga inda saki uku ɗin nan da na farko ya yi mata ba ta yi ba. Kun gane? Ba saki uku ba ne, aure bai ƙare ba, Annabi bai cewa wannan sai an yi condition wannan aure. Ko ku kuna tare?
Na'am sosai.
Don inda bai yi ba, babu ma buƙatar sai ta aure wani, cewa ɗaya za a yi ta dawo mishi. Kuna tare?
Na'am.
Dalilin su na uku shine haka aikin sahabbai ya tabbatar a lokacin Sayyidina Umar da Ibn Khattab. Mun gane ko? Sayyidina Umar bin Khattab da lokacin Sayyidina Abubakar gaba ɗayan shi. Mun gane?
Na'am.
Kuma a haka abin yake lokacin da sahabbai kamar da muka ambata suka faɗi wannan. Lokacin Sayyidina Umar ya zartar da wannan hukunci yana a matsayin ijma'i. Shi kuma ijma'i is a third source na Islamic shari'a. Bai ijma'i abin da sahabbai duka suka yadda a kai. Sayyidina Umar ya tare sahabbai ya ce ga yadda ya kamata a yi, kuma suka yi kamar da aka tara sahabbai a lokacin haɗa Alƙur'ani suka yi ittifaqi babu wanda ya ce bid'a ne da ba a yi. Don haka shi ma wannan ijma'i ne a gaban sahabbai. Mun gane ko? Ijma'i ne a gaban sahabbai. Muna jin wannan. Yanzu mun ji ƙwaƙƙwaran hujjoji guda uku ko? Suna da wasu hujjoji amma wannan su ne main hujjojin suwa mazhabobi guda huɗu. Muna iya tuna hujjojin nan? Hujja ta farko hadisin Rukana. Ya saki matar shi saki uku, ya ce ya zo ya ce ma Annabi shi wallahi ɗaya ka nufi. Annabi ya ce to ya maida ta. Suka ce inda Wannan shi ya nuna uku ɗin suna yi, da ya yi niyyar uku ɗin da uku ɗin sun yi. Kenan uku ɗin ana yin su lokaci ɗaya. Na biyu, hadisin Sayyidatina Aisha wanda yake cikin Sahihul Bukhari. Wata mata an sake ta saki uku, ta je ta yi wani aure, amma da ta yi wani aure ba a yi consummation na auren ba, tana son ta dawo ma wannan, annabi ya ce a'a, sai an sun sadu da wancan. Ma'ana mahallin shahid, da sakin uku da aka yi mata bai yi ba, babu buƙatar a ce sai wancan auren ya yi. Dalili na uku shine lokacin annabi haka yake, lokacin Sayyidina Abubakar haka yake, da shekara 2 da watanni a lokacin Sayyidina Umar. Mun ji wannan magana ko? Mu je sai ra'ayi na biyu. Ra'ayi na uku, na biyu, sorry, wasu daga cikin malamai, kun ga ba su ne majority ba, sun tafi akan cewa saki uku a kalma ɗaya ko a zama ɗaya saki ɗaya ne. Matuƙat bai maida ta ba bayan ta gama idda, ya maida ta bayan ta gama idda sannan kuma shi sake abin nan. Ko shi wannan akwai sahabban da suka ta akan wannan. Cikin sahabban da suke da wannan ra'ayi shine akwai Abu Musa al-Ash'ari. Kada ku manta, Abu Musa al-Ash'ari yana cikin malaman sahabbai. Dalilin haka annabi aika shi a ƙasar Yaman ya zama shugaba kuma a matsayin alƙali. Kuma kayan annabi shi aika shi sai da yayi testing ɗin shi game da issue na fiqh. Haka Abdullahi ibn Abbas ma yana akan wannan ra'ayin. Ko shi malami ne. Abdullahi ibn Mas'ud shi ma yana akan wannan ra'ayi. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana akan wannan ra'ayi. Abdurrahman ibn Auf yana akan wannan ra'ayi. Zubair ibn al-Awwam yana akan wannan ra'ayi. Sai kuma cikin tabi'ai akwai Tawus, akwai Ata, akwai Jabir bin Yazid, akwai mahi yawan ɗaliban Abdullahi ibn Abbas suna akan wannan ra'ayi. Da Muhammad ibn Ishaq da Abdullahi ibn Musa duka suna kan wannan ra'ayi. Cikin malamai masu mazhaba, can mun ce mazhabobin nan guda huɗu ko? To akwai wata mazhaba wadda ake ce mazhabul zahiriya, in akwai mazhaba ta biyar ita ce ake considering wadda ta yi saura. Mazhabul Dawud zahiriya da mahi yawan masu bin zahiriya suna kan wannan ra'ayi na cewa saki uku a lokaci ɗaya ko a kalma ɗaya saki guda ne. Da wasu daga cikin ɗaliban Abu Hanifa, ba duka ba. Kai har da Malikiya akwai masu wannan ra'ayi. A cikin ɗaliban Imam Ahmad ma akwai masu wannan ra'ayi. Kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kun san Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kakan shi malami ne, mahaifin shi malami ne, shi ma malami ne. Dan shi ne ake ce ma Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah waton kamar wata ne da rana abin nan da taurari. Mahaifin shi kamar shi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Abdul Halim Ahmad bin Abdul Halim, mun gane ko, bin Abdul Salam, shi sunan shi Ahmad, shi kamar matsayin rana yake, baban shi matsayin taurari, shi kuma kakan shi matsayin wata. To dukkan su manyan manyan malamai ne. To a wannan lokaci shi ma yana da wannan ra'ayi, sai dai saboda lokacin abin nan akwai ta'assubanci na mazhaba. In ka saba akan mazajen aka kamar ka saba mata matsala ta tauhidi. In zai maka fatawa tsakanin shi da kai, zai gaya maka shi abin da ya tafi kuma abin da yake bauta ma Allah da shi shine saki uku a kalma ɗaya, abin saboda dalilai da dama. Amma jikan shi Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah Al-Harrani, shi ka yana cikin matsalolin da ya sama har gidan yari a kansu, har rufe shi aka yi. Kun gane kusan da akwai ta'assubanci na mazhab, ko yanzu nan baya baya in ba dan ilimi ya yawaita ba, ai aza hannu a wannan ai ba ƙaramin fitina ba ne. Yin qabdu Duka an shekara, an wuce an shekara 30. Kun gani? To shi har gidan yari ya akan wannan matsalar. Cikin gidan yari kan da shiga, to akwai wannan matsalar ta sa shi gidan yari. To cikin wanda suka yi magana ƙwarai akan shi, wanda shi har kasuwa aka kama bi ana nuna shi, shine Ibn al-Qayyim, ɗalibin Ibn Taymiyyah. Ana cewa kun ganin shi wanda su fanɗararrun nan masu cewa saki abin nan. Ya rubutu ƙwaran gaske in littafin shi Ighathatul Lahfan da littafin shi na Hadin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi bincike ƙwarai akan wannan. To me hujjar su? Mun ji men hujja guda uku na wancan ko? To su wannan hujjar su ta farko, hadisin da Imam Muslim ya rawaito a cikin Sahihin Muslim na cewa Abbas Haba ya ce ma Ibn Abbas cewa shin baka san saki uku ba ana matsayin saki guda yake a lokacin ma'aiki uku a lokacin ma'aiki ba da lokacin Sayyidina Abubakar da shekara 2 na lokacin Sayyidina Umar saki guda ne? Yace eh haka ne. To suka ce wannan dalili ne bayyananne na cewa saki uku wanda ba wani tawili da zaka yi wa wannan magana. To a ya za ku ce ga sayyidina lokacin Sayyidina Abubakar da Umar kuma abin nan? Suka ce ai wannan abin da Sayyidina Umar ba wai hukunci ne ya canza ba, akwai abin da ake ce ma ta'azir a shari'a, tsawatarwa. Me tsawatarwa? Shine akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habban shi, ya gaya suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dore alwisal ga azumi. Wata rana Annabi sai ya wuce da azumi a bai sha ba sai abin nan, kun gane ko, ya dore, sai wasu sahabbai suka kama yi. Annabi ji labari ya ce ha, ko riƙa bambanta azumin jiya da na yau. Ce ai kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya ce eh ni Allah na ci da ni yana shayar da ni. Still dai wasu ka gani Annabi yayi haka domin ya tausaya ma al'umma shi ne, amma wancan yafi. Kun gane? Wasu suka ci gaba da yi. Annabi da ya ji labari sai ce to shikenan, yau an yi da aka azumi ya ce a wuce, gobe aka ya ce a wuce, har wasu kama haɗuwa. Sai rana ta uku aka ga wata. Annabi ya ce da ba a ga ba dan an ga wata ba da haka za a ci gaba, ba dai sun ce za su iya ba. Kun ga ɗoriya ɗin ba wai dan ya halatta ba, amma Annabi ya yi wannan don me? Ta'aziri, tsawatar da su. Suka ce irin shi ne Sayyidina Umar ya yi, ba wai ya canza hukunci ba, amma tunna ba ku abin nan bari a gwada muku consequences na wannan. Kun gane? Hukunci yana nan zaune, kamar da ka san hukuncin yin azumi. Kun gane jama'a? Yin rashin cika azumi, rashin yin wisali yana nan bai canza ba, amma Annabi ya haka ya tsawatar da su. Shi ma hukuncin saki uku a kalma guda ba saki ba ne, yana nan. Don haka ko gobe akwai, in aka ga akwai buƙata haka, shugaba ya ga mutane suna wasa da saki, to idan mutum ya saki uku sai a abin yana wasa da al'amarin aure sai a bashi ya ɗanɗana wabala zalika. Kun ji dalili ɗaya ko? Na biyu, ƙiyasi. Suka ce a haɗa aure, a haɗa saki bid'a ne, yin saki uku a kalma guda bid'a ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amala amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya yi wani aiki wanda bai cikin al'amarinmu, an mai san mishi rejected, null and void. Don haka saki uku a kalma ɗaya baya cikin al'amarin shari'a, bid'a ne, kuma duk wanda ya karɓi bid'a yayi bid'a ba a karɓa ba. Don haka wannan kamar bai yi ba.
Bai cikin al'amarin annabi. Annabi ya ce duk kuma abin da bai cikin al'amarin shari'a shi abin da to don haka kayi abin da bai cikin shari'a. Mun gane ko? Mun gane wannan? Har wa yau in baya cikin shari'a na cewa fa huwa raddun, su wance su kuma suka ba da ansa suka ce to na farko dai kuna ji masu mazhaba ta huɗu da mai yawan abu magana da kuka yi na tsawatarwa ba haka ba ne, saboda Sayyidina Umar da sahabban da suke wa a wannan lokaci zaman da suka yana matsayin abin nan ijma'i, ijma'i kuma na al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam yana walwala ijma'in da yake gaba, don haka hujja ne. Abinda duk Sayyidina Umar ya zartar kuma sahabbai ba su ta san mashi ba yana matsayin ijma'i, don haka hujja ne, ba wai an canza hukunci ba, amma annabi da kanshi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa al mahdiyyin. Mun gane ko? Sannan nan da kuka ce duk abin da bai cikin al'amarin shari'a an maida mashi na cewa wannan talaqul bid'a ne, mun yarda da talaqul bid'a ne, ba haka ake so ba. Amma bai nuna idan aka ce abu an hana shi idan kai bai nuna cewa abin bai ba. Misali, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bai'a. Idan aka yi kira a ranar Juma'a lokacin da liman yake zai hau ya hau minbari, ku yi gaugawa ku bar ciniki. Shin yanzu wanda ya yi cinikin nan ya sayi wani abu while an yi kiran abin nan, cinikin ya yi ko bai ba? Ya yi bisa ga mazhaba ta jumhur, ya yi, sai dai me? Eh? Cinikin ya yi sai dai ya yi kaba'ira. Don haka haka yake shi ma sakin uku sun yi sai dai mutum ya yi me? Bai kyauta ba. Kun gane wannan magana? Ta. To don haka wannan ishu ne wanda malamai suke abin yanzu cikin wannan sai mun ce ra'ayi uku ko huɗu, sai wani? Sai na uku ko? Na uku shine idan mutum ya sake matar shi saki uku, gaba ɗaya ma sakin bai ba, la guda wala, kun gane ko? La guda guda ɗin bai ba, sannan uku ɗin ma ba su yi ba. Sai dai wannan ba ra'ayi ne ba na Ahlus sunna. Kun gane jama'a? Ra'ayi na rafida ne, ‘yan shi'a. Su ra'ayinsu cewa an ce mutum kada ma shi, to don haka ra'ayin ma ya yi ɗin guda ɗin ma bai yi ba. Kun gane ko? Guda ɗin ma bai yi ba. Ra'ayi na huɗu, idan mutum ya yi matar shi in saki ne na biyu na abin nan na matar da ba a yi dukuli da ita ba, shi ke na aure ya ƙare. Haka ne? Yanzu mutum ya saki matar shi, ya aure ta amma kafin shi dukuli ya sake ta, ai aure ya ƙare ko ku sani ba? Dan babu wata idda. Haka Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, ba wata idda da za ta yi maka. Don haka mutum in saki mutum ya saki matar shi saki uku, in wadda bai dukuli da ita bace, take yanke auren ya ƙare. Ya ƙare ba don saki uku ɗin sun yi ba, sai dai don me? Eh, sai dai dama ko da saki guda ya yi, matar aure ya ƙare. Kun gane ko jama'a ko? A dalili ko bayan aya, annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji hadisin wata da annabi ya aura can baya ko? Ta zo ma ta suka yi mata makirci, suka ce mata bari mu gaya miki abin da in ki gaya ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai so ki sosai.
Da ya shigo ki ce mashi a'udhu billahi minka. Wannan rabuwar kun ga saki guda ne kuma auren ya ƙare. To almuhim da yake dai mun ɗauki lokaci, da muna ma iya tsaya a nan ko yanzu kun ji wannan hujjojin, me kuka fahimta game da wa'annan hujjojin? Kowannen su yana da hujjoji masu ƙarfi. Su wannan suna tutiya da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu iya cewa tutiya, to kuma haka ne, to amma kuma lokacin sahabbai ga abin da ya faru. To based on wannan ƙa'idodin, me wane kuke ganin misali in za a rinjaye suwa, dan ba magana ce ta abin nan, in dan hujja kowa na da hujja, sai dai inda aka samu kusan an samu kilashin za mu kira shi ko abin nan, akwai abin da ake ce ma aljam'u aula, a yi reconciling. In reconciliation bai yiwa tsakanin hujjoji, sai a yi sai a rinjayar da wata magana saboda wani dalili. To nan ban zaton aljam'u zai yiwa haɗa su, sai dai a rinjayar da wata magana. Ni za mu iya cewa a nan wani eh? Eh, me kace? Eh, to in jam'i na yawa bari mu gani mana, yi muna jam'i.
Nake gani idan mutum ya yi kuma ya yi wani abu ne wanda yake bai kamata ba, sai ya yi sakin nan, sai a zartar da shi cewa saki uku da ya yi. Amma idan ya yi ne saboda ko rashin jituwansu, ya fushi da ya yi kawaka, sai a bar wancan hadisin da ke cewa uku din ya zama ɗaya. Wanda da ke gani kenan.
Malam ya ce jam'i yana iya yiwa, za ka kuma jam'i ka yi reconciling abin nan, contradicting abin nan issues yi aiki tare. Haka ne? Wannan ra'ayin shi Sheikh Uthaymeen ya tafi a kai. Shi ne idan mutum aka fahimci ganganci da wasa da abin da sai a zartar mashi saki, kamar da Sayyidina Umar ya ba da dalili. In kuma aka gani a'a jahilci ne, mun gane ko rashin sani ne, ko kuma kamar da shi Abu Rukana ko Rukana ya ce shi fa guda yake ne, wannan duka magana da yake da addini a ce a guda ne, mun gane. Amma duk da haka Sheikh Uthaymeen ya kawo magana cewa wannan irin hukuma ce, kun gane ko? Kuma yana da kyau a samu hukunci ɗaya wanda shi ne ake tafiyar da mutum a kai, don in ya zama ana abin nan, to wani lokaci son kai zai shigo. Kun gane ko? Ehe. Kila ma alƙali ne yanzu, musamman da duniyar nan ta lalace. Ka je mutum yana jin haushin ka ko yana son ya ce alƙali na son aure matar ta. Eh? Kana faɗin cewa ai ta ko haka ba? Ko ita ce wanda alƙali ta ce mata wani aure ta. Shi na san guda. Wanda shi ya sanadiyar har aka kore shi. To don haka, to malam, ɗan ba a yi reconciling ba, ya za mu yi tarjihi?
Ina gani na tarjihi din wannan ya fi kamar yadda ka faɗa, hadisin, abin da hadisin ya zo da shi a fili cewa idan uku ne a mai da shi ɗaya, shi ya fi za a rinjayar da wannan.
Amma ya za ka ce ga magana malamai da suka yi akan cewa ai maganan ma cewa saki uku ya saki saki uku babu shi a lokacin ma. Abin da aka sani shine mutum ya yi magana ya ɗauki.
Eh, haka.
Mun gane, daga baya ne aka samu ya saki saki uku. Kun gane? Amma abin da aka sani da saki uku a wancan lokaci, anti talib, anti talib, anti talib. Mun gane? Kalma uku jere da juna. Kun gane ko? Ƙarfafawa ne. Ya za ka je da wannan magana saki to ai dama ba Ba shi ake nufi ba. Eh? Ruwan haka dai a taƙaice mu taƙaita wannan magana a majalis na manyan malamai na Saudiya wanda a wancan lokaci a Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah yake shugabantar su. Sun yi zama a 12 ga watan 11 na shekarar musulunci, shekara 1493. Yau muna shekara 1445, shekara nawa kenan? Da 1393 da zama su kuma yanzu muna 1445.
56, 55.
To ko su akan wannan matsala sun rabu gida biyu. Amma ra'ayin da ake ba da fatawa a kan shi, kun gane ko? Shi ne a saki guda, a saki uku wa da lafazi ɗaya ko da abin nan na a zama ɗaya yayi. Wannan shi ne ra'ayi. Kun sa akwai bambanci tsakanin ra'ayi wanda kuma mafi yawa shi sun tafi akan wannan. To cikin wannan lajina ɗin, kwamiti ɗin, akwai malamai mai malamai guda biyar waɗanda su ba su kai akan wannan ba. Kuma ga ƙa'ida in mutum ko ga ko na alƙalai idan aka yi judgment, wani bai yarda da judgment, leading judgment ba, ai yana rubuta da ake ce masa Eh?
Minority report.
Minority report. To ko su sun rubuta nasu minority report su biyar ɗin nan. To su lalle abin da suke wa bauta ma Allah a kan cikin wannan malamin da suka rubuta, mun gane ko? Okay, shi Sheikh Abdulaziz bin Baz, sorry, shi yana da wannan ra'ayi na cewa saki guda ne. Da Sheikh Abdulrazak Abibi, da Sheikh Abdullah Khayyat, da Sheikh Rashid bin Hunay, da kuma Sheikh Muhammad bin Idris, duk wannan mutum biyar suna da minority opinion. Amma dai ra'ayin da ake fatawa a kai ko a Saudiya cewa saki uku da lafazi ɗaya ko a zama ɗaya saki uku. Kun gane? Amma su nasu minority report gaba ɗaya cewa suna ganin saki uku da lafazi ɗaya saki guda ne. Kun gane jama'a ko? Don haka kenan wannan zai fahimtar da ku matsala ce wacce ke da saɓani tun daga sahabbai har zuwa haka, kamar da Malam Umar ya faɗa. Za a duba maslaha. Shi issue na aure da mu'amala a koda yaushe ana duba maslaha. Kuma yana cikin abubuwan da ko mu daga ko a kotukan mu ana fita a mazhaba. Kun gane ko jama'a ko? Ana fita a mazhaba domin a samu mafita, amma in an ga mutum ya yi da na sani ya abin nan, amma yanzu a ƙaddara mutum ya taɓa dama ya taɓa cikin saki, ya ce ya saki saki, aka zo aka ce ai guda ne, ya ji daɗi, bayan kuma wata uku suka sake faɗa ya ce ya saki saki, to abin ya mai da matsalan. Kun gane ko jama'a ko? To don haka wannan shi ne takaitaccen magana a kai. Kuma tsakanin da Allah ta duba wannan hujjoji, kai ba ka cewa ijma'in sahabbai a lokacin Sayyidina Umar ba ijma'i ba. Dan abin da ake considering, duk abin da sahabbai suka zauna a kai suka zartar da hukunci. Yanzu magana lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani hukunci tsayayye da in mutum ya sha giya. Sai lokacin Sayyidina Umar kuma yake ya kamata a zartar ma wannan a tsaye da hukunci tsayayye. Ya tara sahabbai su Sayyidina Ali suna nan. Kuma lokacin Annabi ba a zartar da hukunci tsayayye ba ko? Da cikin hukunci. Lokacin Abubakar ba a yi ba, sai lokacin Sayyidina Umar. Kowa ya kawo ra'ayin shi yana ganin ga abin da inda Annabi bai faɗa ba ƙarara, Bari mu yi kiyasi da wani. Sai suka ce ai mashi hukunci kaza. Sai na Ali ya tashi ya ce shi yana ganin mashayin giya ai mai kiyasi da hukuncin ƙarfi. Kace me dalilin? Kace dalili ko wanda ya sha giya ya sai ya zage zage daga nan zai wa wani ƙarfi. Al'ada mashayin giya yana da ƙarfi, ya ce an yi kaza ko ba a yi ba. Hukuncin mai ƙazafi shine bulala 80. Amma a lokacin ma'aikin sallallahu alaihi babu hukunci tsaye ne za a mashi bulala ne, wasu za su kama can da kai, wani ya ɗauki takalmi ya dake shi, kun gane? Don nuna wannan munin abin. To kun ga saboda lalacewar mutane sai na Umar ya ga abubuwa suna ta suna lalace, in aka bar abu haka ba a yi ma kuka hanci ba, wani zai ɗauko guduma ya faɗa mashi. Ya ai lokacin annabi muka mun gane ko? Ko ba haka? Kai da shekar da wani kan wata ta kai tsara ya ɗan sanda suka zuwa ya ɗauko guduma har buga mu akan wata ta yi ƙarya ta ce wani ya buge guduma guduma. To kaga yanzu in ba a zartar da hukunci na mai shan giya ba, wani zai mai ta'addanci. Kun gane? To don haka yanzu ka isa ka ce hukuncin da aka zartar na giya a lokacin Sayyidina Umar, wani sahaba suna present a lokacin, ka isa ka ce bai yi ba? Ga shi da certificate na annabi a hurubar na annabi na cewa a lokacin suna cewa suna cewa khulafa. Eh? Kaga hujja ne. Kuma kana iya cewa ta'azibi ne kamar da muka ce tsawatarwa ne sai na Umar, kuma wannan shi ma yana da halin shayi ko? Yace za a ga magana ko wata tana da ƙarfi. Don haka akwai hukuncin da kai tsaye shi alƙali zai zama rashin ake son a sa alƙali mai basira, mai hikima, mai iya tafiyar da al'amari. Kun gane ko? Kada ka zama miki. Ba mu gani fato sai ina Abdullahi Abbas ba. Wani ya zo ya ce mashi wanda ya kashe mutum yana da tuba. Abdullahi Abbas ya ce a'a. Ai duk wanda ya kashe mutum Allah ya ce masa za a wuce jahannama khalidan. Wani lokaci wani ya sake zuwa ya ce wanda ya kashe abin nan wani da ganga yana da tuba, ya ce wanda ya shiga tsakanin Allah da bawan shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Shi ma shirka bai kai shirka ba. Allah na yi. Ikrima ne ko Mujahid ɗaya daga cikin ɗaliban Allah na ba ta ce ya Abdallah, ina nan fa kai fatawa kaza, ina nan kai abin kwantar da wannan abin. Yace to abin da fahimta wancan na farko kawai yake jira ya je aikata. Da an ce mai zai ya za akwai tuba kawai zai je zai dawo a gida. Ayin Allah ghafur. Shi kuma wannan ya riga ya yi da na ya yi nadama. Don haka yana neman gafarar Ubangiji. Kun gane? Don haka ashe kenan ita fatawa tana ta danganta daga lokaci zuwa lokaci, daga kuma mutum zuwa. Mun gane ko jama'a? Yanzu mu wannan based on wannan Malam Hassan ya tambaye ka a zamanin mu na yanzu wata fatawa ne ya dace a mutane?
Ni fatawan da zan bayar malam shi ne kar a idan mutum ya yi uku sai a duba ga in
A ai wannan mun faɗi, amma ina son kamar guda yanzu ana magana mutane a Abuja. Yanzu aka ce ka ɗaukar musu fatawa guda.
Gaskiya zan ce a ɗauka a cewa ɗaya ne kawai.
Kana ganin ba su da ganganci?
Ko suna da ganganci malam, in ka dubi yanayi na yanzu mutane na cikin frustration ko mata na da buƙatan aure. Akwai buƙatan a maintaining aure malam.
Ba a riƙa abin nan na aure.
Eh, a yi ta lallaɓa shi.
To ina tare da Malam Hassan akan wannan da cewa mutane cikin hoto. Wannan kes da nake gaya muku shekaran jiya. Wani da aka yi faɗa bayan an gama, kun gane ku? Ya ce wallahi bayan an dawo kowa an ce kowa a wa juna dai a nemi juna gafara. Bayan gano duk share shi ɗan ne mata shi ce ta taɓo shi.
Ka gani.
In ci ka samu bala'i ya zo ya yi ta fitina da mutane ba kuma abin bai isa faɗa ba. Eh, mata shi ke. To kaga mutum kun ga wani abin da social media da yake yawo ko kwanan nan wasu za su na ko maraba da ko to mota ana ta rigima da tsoho da abin. Sai can bayan dai sun gama kuma aka komo an kama dariya. Kuma suka ta wani situation ne ya sa suka ta bala'i da juna. Kuma suka dawo aka zo. Ko cikin tafiya ba kuma wannan real ne, ba wai drama ce aka haɗa ba. To kenan yanzu a wannan situation kenan kana ganin kai saki uku a zartar mutane abin nan. Eh? To shi kenan. Akwai wanda ganin wani contrary? To amma ku sani duk mazhabobin gaba ɗaya mazhaba guda huɗu ɗin nan a wanda suke da aka wannan. Na'am.
Assalamu alaikum. Ni na ganin malam, saboda wata ƙa'ida ta Malikiya wanda ina ga ra'ayi na farko kamar duk akan wannan ƙa'ida suke ta sadda zari'a. Yawa aka bar mutane aka nuna musu haka. Na farko ma dai yanzu shaye-shaye yayi yawa. Don haka mutane kawai wani zai fake da shi, misali yana shaye-shaye ne ko za su zo kawai mutum ya zo ya ce ya saki matarsa saki uku. To in dai ana zartarwa guda ɗaya, na ga gaskiya za a samu ta'addanci da yawa. Ban sani ba. Assalamu alaikum.
Al'azima saddu zari'a kuma a na blocking ɗin chances wanda mutum za su yi wanda yana cikin wasu na Malikiya. Kamar da aka wa wanda ya sha giya mu'amala, yanzu kaga mutum sha giya ya ɓata mutane abin nan ko sakin ɗan giya saki ne ko ba saki ba, saki ne. Kun gane ko? Don haka ba ya cikin waɗanda Allah ya wa uzuri, saboda shi yadda ya ɗauko fitina da kansa. Inda Allah ya wa uzuri shi ne mahaukaci. Kun gane ko? Shi ne wanda ya yi saki har hankalin shi ya fita. Da akwai wanda yana cikin wani in ya yi fushi hankalin shi ma zai abin nan zai idanun shi juye. Wani ma har suma yake yi saboda fushi. To kun ga wannan bai cikin hankali. In mutum yana ɗan wanda ke shiga cikin wannan yanayi ko ya yi saki saki da yawa. Kun gane ko jama'a ko? Amma wanda ya yana cikin hankalin shi iyaka dai shi ne fushi ne. To almuhim mun dai ji wannan magana ta abin nan, kuma saki ba abin da za a yi wasa da shi ba. Za mu karatun mu na gaba za mu ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke cewa lallai saki ba a wasa da shi ba. Wani mutum ya zarta shi yayi. Inda magana take uku ne ko ɗaya. Kun gane? Amma mutum ya zarta da niyya wanda ya yi abin nan ba a wasa da shi. Gane ko? Da abubuwa ne wanda ya kamata mutum ya riƙe abin da ke kada a yi wasa. Fatar a wannan al'amari, a wannan karatun ya shiga ƙwaƙwalenmu kuma muna iya ɗayan da shi kowane lokaci bayan lokaci. Fatar Allah ya samu gane abin da muka faɗa daidai, Allah ya mu gane shi. Kuskure Allah ya kuma to ƙarin bayani. To tambaya da eh na malam.
Karatun da muka yi shine saki uku. Ko ya mai da shi uku din ko ɗaya. To wanda ya taba ba da ɗaya, ya taba ba da saki ɗaya, ya rage biyu ko? To sauran biyu sai ce biyun ma na ba da biyun gaba ɗaya fa.
Eh, duka ɗaya ne, kamar wancan. In ya ce ya abin nan, in ya ce ya abin nan, still guda za a ba, in za a ɗauki ra'ayin guda ne. Still za a yi mai counting a guda ne ya kayi. Kun gane ko? Saboda ya taɓa yin ɗaya, ya ce ya yi saki biyu. Su wanda suke cewa guda ne cikin dalilan su akwai idda. Faɗan da ko wanda da idda ta juna. To mutum ya ce ya sake ta. Kun gane ko? Kafin ta gama idda ya komo ya abin nan kenan, wanda ya yi na biyu, na biyu ɗin da ya abin nan. Kun gane? Ba ya cikin idda. Ba a yi shi cikin idda ba, don haka bai yi ba. Don haka ko shi in already akwai guda ya ce ya sake ta ciki biyu, Da ra'ayin wannan sai a ɗauki saki guda, don haka yanzu shi ne za a ƙirga saura ɗaya. Wanda sai ya maida ta bayan lokaci ya ci. Amma in already uku biyu ne fa jama'a. In already tana da saki biyu a ci.
Eh.
Yadda ya sake ta saki uku, ɗaya abin nan. Kun gani saki guda ne.
Saki guda ne.
Kamar yanzu alƙali, kun ga akan wannan ita ce mazhabar da ake fatawa a kai a nan kotutukan saki uku saki a lokacin zama guda ko a lafazi ɗaya saki uku. To in mutum ya ce ya saki matar shi saki 30 ko saki 100 ko saki biyu, alƙali zai ce to mun ɗauki uku mun bar masa saura, sai a masa bulala saura. Saboda yana wasa da addinin Allah. Mun gane ko? Za su masa saki daga to mun ɗauki uku, sai alƙali ce a bankare shi a masa bulala. Mun ga gobe wani ke sakewa. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shi ma in saki da saki uku, wani already akwai biyu, sai a ce a ɗauki guda da mai.
Akaramakallah. Irin wannan ya taɓa faruwa garinmu da wani alƙali. Wani saki matar shi saki uku lokaci guda. Aka yi ta rigima ta gama idda. Sai aka zo za a ɗaura mata aure sai ta yi ƙara. A kira ce ya mata iyayen mata suka yi suka ce ta ba da shaida. Ta ce aka raba kala ya ce ni cewa ya saka saki uku. Ya ce ni ya saki uku ya ce mani. Sai ce ni saki ɗaya ne miki. Sai alƙali ya ce to ki koma wurin mijinki, bai sake ki saki uku ba, saki ɗaya aka yi. Da aka koma sai malamai suka ce su ba za su ɗaura auren ba. Sai ce a dawo kotu sha zuwa ɗaura aure. Sai aka ɗauki wannan magana aka je aka yi ta har abin nan. Rigima da ta zama. Ƙarshen ta dai sai gashi alƙalin nan ba a kore shi ba, ba abin nan ba. Saboda hujjojin da ya kawo irin waɗannan cewa ai gashi ba a tambayan mace, ba a tambayan mace a shi saki nawa aka yi mai. Saki na nan ga namiji saboda wannan hadisin.
Saki yana ga namiji, namiji shi ke da idan mace ta zo ko a kotu ta ce mijinta ya sake ta saki uku, shi ya ce shi ɗaya yi, magana shi ba a ɗauka. Sai in tana da dalili, dalili ga shi ya rubuta ga takarda. Kun gane? Dalili ga shaidu wanda zai zartar da abin nan. Ita ce ai ita in ba ta koma ai abin da sai ta bashi da Allah. A bashi da Allah akan abin da ya gani. Kun gane ko abin da ya tabbatar. Sannan wannan magana kun san da na taɓa wani alƙali. Yanzu kotun shari'a musulunci namu nan mazhabin malikiya suke. Tashin farko mazhabin malikiya suke. Saboda me suka yi taƙaidi da mazhabin malikiya? Saboda a samu a wasan hanci. Da in ba a tsaida akan wace mazhaba za a yi abin nan ba, to za ka yi da an yi ta samun. Don haka kuma ya zama a tafi akan ra'ayi ɗaya. Kun gane ko jama'a ko? Don haka kun ga shi akan wannan magana ya ɗauko wata mazhaba ne. Amma a yanzu ba za a yarda ba. To amma duk da haka ana hita mazhaba, amma kuma abin ya zama uniform. Kun gane? A ce ga abin da kotu take a kai. Wanda ba shi ne ra'ayi na malikiya ba, amma dai mun tafi akan haka akan ra'ayi na wani. Kun gane? To in ka je kotu ta Kafo haka ne, kotu ta Kado haka ne, kun gane? Duk da cewa ba shi ne ra'ayi na kamar yanzu ko a kotutukan conventional court, duk abin da abin nan a Court of Appeal ko Supreme Court ta hau, wani precedent da ta hau, duk wasu kotutuka da suke ƙasa ba su cewa a akwai wani hukunci da an kai a America ko ina. A already ita Supreme Court ta ce ga wanda ta ɗauka da wanda aka yi America da wanda aka yi Ingila ta fi na Ingila. To wani alƙali na High Court ko magistrate ba zai dawo ya ce shi na kaza zai ɗauka ba. Already ina ne precedent ɗin da Supreme Court ta ɗauka, sai dai in ta warware kanta.
Zan kuta.
Amma in ba ita sake juya shi ta yi abin nan ba, Ku lower court ba ku da wannan dama. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ko a kotuka na musulunci, abinda babban kotu, yanzu misali Shari'a Court of Appeal ta ɗauka akan shi ne ra'ayin da za mu kai a kai. To area court ko kuma court grade 1 ko grade 2 ne suke cewa da upper area court ba za su zo su warware shi ba. Wanda da ko ya sun yi against wannan contrary to ne idan aka je za su aka yi appeal za su warware shi. Kun gane ko jama'a ko? Haka al'amari. Allah ya samu dace. Wani ƙarin bayani? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.